Shine cewa mutumin da yake da rago wanda ya ciwon ido amma ya warke, idan har ya warke ne ga baki ɗaya, ai illa ta riga ta kau. Amma idan ya zamanto ya makabce ne, sai ya zama yanzu ido ɗaya yake gani, ɗaya baya gani, to wannan dama shine nasi ya magana akan shi. Daga cikin aibi guda huɗu da shari'a ta ce ba a yin layya da dabba, daga ciki akwai dabba mai ido ɗaya, wadda da kaganta kana gane ido ɗaya ce. Sannan da dabba da take gurguwa ce, daga kaganta kana gane wannan gurguwa ce. Sannan da dabba da take ba ta da lafiya, ta uku kenan, daga kaganta rishin lafiyar ta tana bayyana. Sannan na huɗu, da dabbar da kaganta ramamman dabba ce. Don ana yin abu don Allah baya nuna cewa mutum ba zai nemi abin da yake na ƙwarai ba. Ba ce ka yi takallufi ba, ba ce ka yi gasa da 'yan anguwa ba, rago na yafi na kowa. Amma tun da za ka yanka ne don Allah, abu tsoron Allah da ya sa ka fitar da kuɗi ka sayi dabba shine Allah yake buƙata. Allah bai da buƙatar nama ko jini ko wani abu, kamar yadda Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kenan wannan shine abin da ya amsa gami da wannan tambaya ta shi. Me tambaya ta biyu?